شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yini na ranar Litinin 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya, inda muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islami ta jihar Zamfara ta shirya. Muna tare da Alaramma Malam Yushau Muhammad Sani Faran Ganuwa, kuma muna cikin Suratul Qasas. Insha Allah muna ci gaba da tafsiri a cikin aya ta 60 ta Suratul Qasas, wadda Allah madaukakin sarki ke cewa ma utitu min shay'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها، وما عند الله خير وأبقى، أفلا تعقلون.
Na'am. Kamar yadda muka ambata wato jiya da muka fara tafsirin wannan aya cewa wato daga cikin martani da Allah madaukakin sarki ke ma Qurayshawa akan cewa ba za su bi shari'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba saboda gudun rasa wasu abubuwa na rayuwar duniya. To shine Allah madaukakin sarki ke ce masu wa ma utitum min shay, duk wani abu da kuka ga an ba ku shi a nan cikin rayuwarku ta duniya, ko mai yawa ne ko ɗan kaɗan, to fa mata'ul hayatid duniya, bai fa wuce jin daɗi na rayuwar duniya ba. Wato jin daɗi ne na rayuwar duniya kawai wanda yake mai ƙarewa, tunda ita duniyar ma ƙarewar za ta yi. Wazinatuha, da kuma wato ƙyale-ƙyalen duniya ɗin shine kwalliya ta duniya. To iyakar shi kenan, wato abubuwa da za ku ji daɗi ku kwalliya da su a duniya, kuma sai ya ƙare. Kuma inda Allah ya khairu, amma abin da yake a wurin Allah gobe kiyama a aljanna, to shi yafi alkhairi wa abqa, kuma shi ne yafi wanzuwa don shi bai ƙare ba. Afala ta'qilun, ashe ba za ku hankalta ba, wato ba za ku zama masu hankali ba ku gane abin da ya kamata. To wannan a yau wato za mu saurari ƙarin bayani wanda Shahid Sayyid Qutb kenan ya yi mana game da wannan aya. Yake cewa ala anna mata alhayati duniya bi kamili, wato akan cewa shi jin daɗin rayuwar duniya ga baki ɗayan shi, wa aradul hayati duniya jami'u, da ainihin wato kayayyaki na alatu na duniya ga baki ɗayansu, wa ma makkanahum Allahu fihi min al-ardi, da abin da Allah madaukakin sarki wato ya tabbatar masu da shi, wato su Qurayshawa kenan, na ƙasa wadda suke zaune cikinta, wa ma wahabahum iyahu min ath-thamarati, da abin da ya masa kyauta na 'ya'yan itace iri daban-daban da Allah yake wato saka mutane suna kawo su da kansu a wannan ƙasa. Wa ma yatasanna lil bashari wato kullihim diwalu hadhihi alhayat, kai ba ma abin da ake ba Qurayshawa ba, ko abin da Allah ya ba Qurayshawa, a'a, duk abin da Allah ya ba dan adam baki ɗaya, wato dukkan tsawon rayuwar duniyar nan baki ɗayanta, tun daga ran da aka fara duniyar nan, ko kuma tun daga ran da ɗan adam ya fara zaman duniyar nan har zuwa lokacin da duniyar nan za ta ƙare, duk wani abin da Allah zai ba ɗan adam bai kasance ba, in huwa illa shay'un da'i, bai kasance ba sai wani abu ɗan kaɗan wanda bai da wani wato matsayi, bai da wani kima, zahid, wato kuma ɗan kaɗan ne ƙwarai da gaske. Idan ƙisa da ma'in da idan aka auna shi da abin da wurin Allah, wato duk gaba ɗaya abin da mutum ke gani yake takama da shi, yake ganin kamar ya samu wani abu, to idan aka auna shi da abin da yake a wurin Allah gobe kiyama, to ɗan kaɗan ne, wato abu ne wanda bai taka kara ya karya ba. Shine malam cewa ma utitu, wato Sayyid Qutb ya ce wa hadha huwa at-takawimul akhir, wato ma utitu min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinatiha wa zinatuha, ya ce huwa at-takawimul akhir, wannan shine ma'auni na ƙarshe. Wannan aya tana karanta mana ma'auni na ƙarshe. In duk an gama amfani da kowane ma'auni, to wannan ne ma'aunin ƙarshe. Wato lalima ya khashawna fautihi min al-amn wal ard wal mata'i wahda, ba wai ma'aunin ƙarshe ne kawai ga abin da suke jin tsoro na su rasa shi ba, na zama lafiya da ƙasar zama da kuma wato kayan jin daɗi, ba wai don wannan kawai ba. Wala lima yamunnu bihi Allahu alaihim min at-tamkini wa thimari wal amani wahdahu, ba kuma kawai ga abin da ya shafi abin da Allah ya masu baiwa da shi ba, na wato ba su ainihin ya tabbatar da su a wata ƙasa zaune da 'ya'yan itace da suke zo musu da kuma zama lafiya. Wala lima wahabahu Allahu liqura thumma ahlakanaha bitabatturi, ba kuma wai wato ma'aunin ƙarshe ne kawai ba ga abin da Allah ya ba ƙasashe daban-daban waɗanda suka sa suka yi girman kai da ɗagawa, Allah ya halaka su domin shi, duk ba don wannan kawai ba. Wato inna ma huwa at-taqwimul akhir li kulli ma fi hadhihi al-hayati dunya, wannan ma'auni ne na ƙarshe ga dukkan abin da yake cikin duniya baki ɗayan shi, abin da yake cikin rayuwar duniya gaba ɗayanta, to wannan shine ma'aunin ƙarshe. Hatta lausaga wato walau wa hatta law kamala, wato da zai zama a ce shi abin da a cikin duniyar nan baki ɗayan shi, da za a ce wato ko da ma a ce ya kammala, ya kai duk inda ya kai, ya zo da cikakken kammala, ya kuma samu yadda ake so ya samu. Wa hatta law dama, kai ko da ma ya dawama, falam yaqibuhu halak, ya zama cewa ba a halaka shi ba, bai kai ba a kai ƙarshen shi ba, wadda ma ba a rosa shi ba, ya zama cewa ya kai wato ya dawwama din babu rosawa. To innahu kulluhu mata'ul hayatid dunya, to duk dai bai wuce jin daɗin duniya ba, wa zinatuha, da ƙawanta. Wannan dai shine ma'aunin abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Duk abin da ke cikin baka wuce ka auna shi da waɗannan kalmomi biyu ba, mata'ul hayatid dunya wa zinatuha. To iya kashi kenan, wato kawai jin daɗin duniya ne da kuma ƙawarta. Wa ma inda lahi, shi ko abin da a wurin Allah khairun, shi yafi alkhairi, wa abqa, kuma shi yafi wato dawama. Ai khairun fi ɗabi'ati, wato shi yafi alkhairi ga ɗabi'ati, wa abqa fi muddati, kuma shi yafi dawama ga tsawon lokaci. Afala taqilun, Allah madaukakin sarki ya ce ashe ba za ku hankalta ba, wato ba za ku yi amfani da hankalinku ba. Wato anin wal mufadalatu baina hada wa zaka tataju ila aqali. Sayyid Qutb ya ce wato fifikon da yake tsakanin rayuwar duniya da rayuwar lahira, to gane wannan fifikon yana da buƙata da amfani da hankali. Yudriku ɗabi'ata hada wa zaka, hankali wanda zai iya fahimtar ɗabi'ar duniya da Ɗabi'ar lahira. Wa min thumma yaji'u at-ta'qib fi hadhihi as-sifa lit-tanbih li'imal al-aqli bil ikhtiyar. Yace to saboda haka ne a nan ya zama cewa kalma ta ƙarshe ta zo a cikin wannan siga domin a ainihin faɗakar da mutane su yi amfani da hankalinsu a cikin zaɓin me za su zaɓa, duniya za su zaɓa ko lahira za su zaɓa. Kaga a nan daga ƙarshe, wato ko da an kawo maka duk abin da shari'a ta ce, to dai yanzu zaɓin da za ka yi kai, to da nan hankalinka ne zai aiki. Wato kaga ba shi kamar yadda ainihin Imam Shahid Hassan al-Banna yake cewa, wato shine babu wani abu tabbatacce ga shari'a wanda ya saba ma hankali, babu kuma wani abu wanda yake wato ainihin hankali ya tabbatar da shi wanda zai saba ma shari'a. Ba in dai kaga wato shari'a da hankali sun saba, to kenan ko dai abin da an ce shari'a ne bai inganta ba, wato ba nasi ne ingantacce ba, ko kuma abin da an ce hankali ne ya zo da shi, to ba daidai ba ne. Amma duk abin da yake abu ne na daidai da daidai, wato zai zama cewa hankali da shari'a ba su cin karo a cikin shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ko shi ke ce afala ta'qilun, wato ko kuma zalika bi annahum qawmun la yafqahun. Hankali yana da cikakken rawa da yake takawa a cikin fahimtar addini. Kaga ya a nan yanzu Allah madaukakin sarki ya ce mana duk yadda ya zama cewa duk irin duk bayanan nan da Allah ya kawo mana cewa da lahira da duniya suna da bambanci kuma suna da fifiko. To amma kai yanzu ka zaɓi wanne za ka zaɓa, duniyar za ka zaɓa ko lahirar za ka zaɓa? To a nan hankalinka ne za ka yi amfani da shi. Kai ne za ka tsaya ka natsu ka gane, ka fahimci abin da aka samu gaba, ka fahimci abin da ake faɗi. To sai ga kaga wanda yake da ƙaramin hankali sai zaɓi duniya, wanda kuma ya kai hankalin shi nesa sai zaɓi lahira. To kaga kenan wato a nan wajibi ne, wato ba mu cewa mu kore hankali a cikin maganar fahimtar addini. Magana ma da mutane suke ta yi cewa shari'a sabanin hankali, ai ba gaskiya ba ce. Shari'a daidai take, wato hankali na iya fahimtar ta. Duk wato abin da kawai yake nan shine wato hankali akan karan kanshi shi kadai bai iya sa ka fahimci gaskiya sai da irshadi, sai da irshadi daga shari'a. Amma idan aka nausar da hankali aka nuna mashi, to zai gane. To saboda haka a mu a musulunci, wato ba maganar cewa shari'a sabanin hankali tana da gyara. Inda dai kawai ake cewa ana iya samun abin nan shine maganar cewa kamar maganar da Sayyidina Ali radiyallahu anhu aka rawaito yayi cewa inda da hankali, da hankalin mutum ake shari'a, to da yanzu a shayi kofi kasance kamata a shafa ba sama ba. To kaga a nan ai yana magana ne akan ibadoji. Ibadoji, tunda addini yana da ɓangarori. Misali yanzu kaga in ka ɗauki ɓangaren aƙidar musulunci, Allah ɗaya ne, shi ne mahalicci, shi ne abin bauta, kuma shi ya aiko manzanni, shi akwai ranar lahira, akwai kaddara. Duk waɗannan gabaki ɗaya idan aka yi ma mutum bayanin su, hankali na fahimta. Babu inda aƙidar musulunci ta saba ma hankali ɗan adam. In ka ga cewa hankali na ɗan adam bai kama ma'ana aƙidar musulunci ba, to hankalin ne nashi bai da kyau. Amma ba abin da ake faɗi ne ya saba ma hankali ba. Amma kaga yanzu duk addinan da ba daidai ba, wanda ba na gaskiya ba, to aƙidar su ma tana saba ma hankali. Misali yanzu in ka ɗauki addinin Kirista, in ka ɗauki addinin Kirista, kaga aƙidar su ta ƙoli ita ce cewa Allah uku ne cikin ɗaya, da Allah Uba, da Allah Ɗa, da Allah Ruhi mai tsarki. Amma kuma Ukun nan gaba ɗaya kuma abu guda ne. To ya za a yi abu uku su zama abu guda? Misali. Kuma sannan wato idan babu guda daga cikin ukun nan, to sauran na cika. Misali yanzu lokacin da Allah ɗa a wurin su ba shi ne Annabi Isa, to lokacin da ya zo duniya ya sauko, kaga can sama biyu an kamar ke sai suna aiki. Kuma lokacin da ɗan ci ruhi mai tsarki yana saukowa akai akai, yana saukowa ya zo duniya ya wasu ayyuka a ce a faɗarsu. To kaga kenan akwai lokacin da Annabi Isa ke rayu kenan, wato akwai lokacin da ake baro Allah Uba kawai a sama, ya zama Allah ɗana nan duniya kuma Allah Ruhi mai tsarki na nan duniya. To ya suke rabuwa, ya suke haɗuwa? Kaga wato wani abu ne wanda yake ya saba ma hankali. Amma kaga a musulunci ba za ka samu irin wannan. To amma abin da ya shafi ibadoji, to su ibadoji ko da ma za ka iske cewa wasu ayyuka ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma ɗan adam, na ko da ma ana ce masu bauta, ibadoji ayyukan bauta ne. Wato kenan su ibadoji abin da ake buƙata gare su shine da'a, miƙa wuya ake nema gare su. Abin da aka ce maka ka yi sai ka yi, ka miƙa wuya, shine abin da Allah ke buƙata. Misali kaga da Allah Madaukakin Sarki ya ce ma Annabi Ibrahim alaihi salam ka yanka ɗanka. To ai kaga ga alama sai a ce wannan abu bai yi daidai da hankali ba, ya za a ce mutum yanka ɗanka? To amma tun da ibada ce, to miƙa wuya ake nema. Abin da kenan Turawa suke ce ma loyalty, wato cikakken miƙa wuya, ya zama cewa sam'an wa da'atan kake ga Allah Madaukakin Sarki. Kamar lokacin da Allah ya ce ma Annabi Ibrahim ya kai matar shi da ɗanta jariri ya aje su a dajin da ba kowa, ai kaga ya saba ma hankali. To kaga kenan a ɓangaren ibadoji yana iya yiwuwa a ainihin Allah ya ba da umarni ko manzon shi ya ba da umarni na yi ko na bari, wanda yake wato ba dole ka gane hikimar yin haka ba. Shi ake nufi da saba ma hankali, wato ba dole ka fahimci menene hikima ba ta yin wannan al'amari. To kaga a nan wato a ɓangaren ibadoji lalle haka tana faruwa. Kuma nan ne sai da na Ali radiyallahu anhu ya ba da wannan misali, ya ce da da hankali ake yin addini, to da ƙasan kofi ya fi cancanta da shafa bisa ga saman kofi. Ai kaga ɓangaren ibada ne. Ya ce tunda ƙasan kofi shi ka taka ƙasanta, da shi kake taka ƙasa, amma an ka zo sai an ka ce ka shafi sama. To ka gani, to kaga kenan. Amma yanzu muka koma ɓangaren abin nan akhlaq, halaye da ɗabi'u da tarbiyya kyakkyawa, ba wani abun da ya saba ma hankali a ciki. In muka koma ɓangaren mu'amaloli da sauran ɓangarorin shari'a, babu abin da ba za ka iya fahimta ba cewa eh lalle wannan ya yi ga dalilin da yasa aka yi shi, kuma dalilin nan ya yi daidai, ya dace. Hatta kuwa irin abin da Turawa suka zo lokacin nan da suke kawo canje nan ƙasa, da suka zo suke kawo canje-canje a cikin shari'ar musulunci, cikin tsohon penal code wanda muka isko kafin a fara, kafin a yi penal code ɗin shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Wancan tsohon penal code ɗin, a cikin shi kaga aka ambaci cewa wato duk abin da yake, duk wani hukunci wanda yake watan babu rahama a cikin shi, ba jin kai, ko kuma wato ya saba ma wato ainihin tunani ingantacce, to dole ne a cire shi, a soke shi, ba za a yi amfani da shi ba. To ƙarƙashin irin waɗannan hukunce-hukunce da Turawa sun ka kira da wannan kalma, sun ka ce sun saba ma tunani ingantacce kuma babu rahama da jin kai a cikinsu. To kaga akwai yanke ɓarawo hannu, akwai jefe mazinaci, akwai wato abin nan kisasi, akwai maganan sauran duk dai wato hudud da sauransu sun shigo cikin irin wannan. Saboda haka shi kaga lokacin Bature kafin ya bar wannan ƙasa sai da ya ma Allah gyara a cikin abin da ya ce wasu daga cikin hukunce-hukuncen Allah Babu rahama cikin su, ba jin kai. Saboda haka shi an mai rahama, shi an mai jin kai, ba Allah ba. Don haka za a soke su. Wasu kuma ba su yi daidai da tunani ingantacce ba. To hatta irin waɗannan, kaga yanzu yankin ɓarawo ne. Wasu 'yan shekaru nan da suka wuce, akwai wata ƙasa cikin ƙasashen Amerika ɗin nan, ba wai wadda muke kira Amerika ba yanzu. Ka san wadda yanzu muka fi sani da Amerika, United States a sunanta. Amma akwai Amerika ta arewa da ta kudu, wanda suke ƙasashe ne masu yawa. To a cikin ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe wadda take mutanenta ba musulmi ba ne, ina sa ran a ƙasan ma babu kashi 5% na musulmi. Amma duk da haka nan wannan ƙasar sai ta ga cewa akwai hikima cikin zartar da cewa duk wanda ya yi sata a yanke mashi hannu. Kuma ta mai da shi dokar ƙasa cewa wanda ya sata a yanke mai hannu. Saboda ni, saboda wato suka ce hikima a nan shine ko da ma asalin a ce a yanke mutum hannu don a hana ɓanna ne. Saboda in mutum ya dibi hannu na ya ga cewa zai rasa shi, to sai ya ga gara kada ya sata. Sai ya ga gara kada ya sata. Shine wato kenan asalin wannan hukunci domin rigakafi ne. Asalin shi rigakafi ne don ya hana ɓanna ne, ba don wato ana son a ta yankan hannun mutane ba. A'a, ana so ne a hana sata. Don haka sai zama a kawo wani hukuncin da duk wanda zai yi sata sai ya tsaya ya duba, to ko shin shirye nake da in rasa hannuna guda saboda wannan? To kaga akwai hikima cikin shi. Kaga kenan a matsayi ne na rigakafi, to bai zama rashin rahama ko rashin jin kai ba, ya ma zama rahama da jin kai ga al'umma, domin zai sa al'umma ta zauna lafiya ba tare da an yi sata ba. To kun ga kenan a taƙaice dai, wato abin da nake ƙoƙarin fitarwa shine cewa so da yawa Allah madaukakin sarki yana amfani da cewa da kalmar cewa masu hankali ɗaya ka gane wannan, me yasa ba za ku hankalta ba a cikin Alƙur'ani mai girma. To amma sai zama cewa so da yawa kuma idan malamai suna magana sai ka ga wasu suna ƙoƙarin rusa matsayin hankali a cikin wato al'amarin ɗan adam. Abin da dai aka ce shine ba za ka yi amfani da hankalinka ba ka ce wai ka gano wani nassi ba daidai yake ba, ko kuma da hankalinka za ka tabbatar da wani nassi. Sai dai ya zama cewa ka fahimci cewa wato hankalinka na iya fahimtar wannan nassi. Shi Aljazairi ya ƙara mana bayani a nan, yake cewa fa'idatul aqali an ya'qila sahibuhu duna ma yadurru. Abin da amfanin hankali shine wato mai hankalin nan, mutum mai shi mai hankalin kenan, ya zama cewa yana iya hankaltuwa da abin da zai cuta mashi ya guje shi. Wa yab'athuhu ala ma yanfa'u, sannan hankalin na nashi ya tura shi zuwa ga abin da zai amfane shi. Fa in lam ya'qilhu duna ma yadurruhu, in hankalinka bai ainihin kautar da kai daga abin da zai cuta maka, walam yada'ahu walam yab'athu ala ma yanfa'u, kuma bai tura ka zuwa ga abin da zai amfane ka ba, fala wujuda lahu, to babu hankali. Kenan wato shi hankali yana sa ka fahimci menene abin da yake mai amfani gare ka, ka kuma fahimta, ka kuma aikata shi, menene abin da yake da cutarwa gare ka, ka kauce mashi. To in mutumin da ya zama cewa hankalin shi bai nuna mashi abin da yake mai amfani gare shi ya yi shi, bai tunkuɗe shi daga abin da yake mai cutarwa gare shi ya bashi, to bai da hankali ko kuma bai amfani da shi. Ainihin wato wa wujuduhu ka adami, shine malam ya ce samuwa hankalin gare shi daidai yake da babu shi. Wato kenan ya zama ko da ana ganin yana da hankali, to amma a aikace bai da shi. Wannan kenan. To ainihin wannan shine ƙarshen tafsirin wannan aya. To daga kuma wannan aya, ayoyi da yawa da za su zo tare bayanta duka suna magana ne akan magana ranar lahira. Kamar yadda muka ga ita aya ita kanta ta fara da magana akan ranar lahira. To kuma kamar yadda muka bayani jiya cewa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yake magana akan ranar lahira a Makka, su Qurayshawa ba su yarda da ranar lahira. Wato ainihin suna inkarinta, suna cewa ba za a tayar da mutane bayan mutuwa. Har cewa suke yi, har ce mutane suke, kuna so mu nuna muku wani mutum wanda yake ma mutane alƙawari cewa wai in sun mutu za a tayar da su. To kun gani. To haka yau ɗin nan da muke raye, tsarin gudanar da rayuwa wanda ke gudanar da rayuwar duniya yau shine tsarin Turawa. Bai yarda da ranar lahira ba. Bai yarda da ranar lahira ba. To rashin yadda, kaga tsarin Turawa, da su tsarin Qurayshawa ma ya ɗan fi, dan su tsarin Qurayshawa sun san akwai Allah, amma ba su yarda da ranar lahira ba. Shi kuma tsarin Turawa an gina shi ne akan ba Allah ba ranar lahira. Saboda haka duk abin da ya fito daga Bature, to za ka iske cewa an gina shi ne akan wannan asasi, ba Allah ba ranar lahira. Jiya wani yake bani wani labari mai abin nan, mai wato mai ɗaukar hankali. Yake ce mani wato akwai wani abokin shi da ya tafi Ingila karatu. To sai yake tambaya, ta waya yake tambaya abokin nashi, ya ce Ingila mabiya wani addini ne suka fi yawa? Yake tambaya abokin nashi. Shi abokin nashi yana Ingila wurin karatu. Sai ya ce, yake tambaya shi, ya ce a Ingila mabiya wani addini ne suka fi yawa? Shi ne sai abokin nashi ya turo mai ce mabiya addinin Musulunci su suka yi yawa. Sai mamaki ce, "Ah, Ingila fa nace. Kana cewa a Ingila mabiya addinin Musulunci suka fi yawa?" Sai shi abokin nashi ce, "Hala kana magana ne kan Kirista?" Sai ya ce, "Eh." Sai ce, "Ai Musulmi sun yi Kirista yawa Ingila." Sai ce, "To ai ko ina mamaki." Sai ce, "To bari in ma bayani. Mafi yawan mutanen Ingila ba su yarda da Allah ba. Mafi yawansu ba su yarda da akwai Allah ba. Saboda haka ba su addini. Ba su addini. Masu yin Kiristan 'yan kaɗan ne. Saura ba su addini ne gaba ɗaya. Addini bai da wani muhimmanci gare su. Bai cikin tsarin rayuwarsu. 'Yan ba Allah ne." To shi ne sannan sai shi wannan ɗin mai tambaya ya gane, ya ce, shi ne ya mai bayani, ya ce, to kaga in ana magana waɗanda suka riƙe addini suke aikata shi, to a Ingila Musulmi sun yi yawa bisa ga Kirista. Saboda majority sauran Turawa ba su yarda da Allah ba. Haka rayuwarsu take. To shi ne abokin nashi ƙara mai bayani, ya ce inda dai ko a ce misali ƙwallo addini ce, to da sai a ce 'yan addinin ƙwallo su sun kafi yawa. Amma tun da ƙwallo ba addini ba ce, to kaga kenan ba za a yi la'akari da ita ba. To mu fahimci wannan. Shi tsarin Turawa wanda yanzu yake gudanar da duniya, wanda su ne suke kawo tsare-tsaren dokoki, ana soke na addini ana ɗaukar nasu. To su ba su yarda da akwai Allah ba, ba su yarda da akwai ranar lahira. Sai kuma wannan matsala yanzu ya zama cewa ta kawo harma. Yanzu kaga kwanakin nan ga masu bin social media suna ganin rikicin da ake ko waɗannan yaran na, akwai wani yaro a Kano, akwai wani yaro a Bauchi da sauransu, wasu yara, wasu matasa waɗanda suka yi ƙulla wata ƙungiya. To ƙungiyar ba wai yanzu ba bana sun ka fara ta ba, ta yi ɗan shekaru, don na ɗan ta ƙoƙarin naushi zuwa gare ta cewa an sami wata ƙungiya yanzu ta matasa waɗanda suke suna karantar da ba Allah. To su a matsayinsu na wato matasan da suka taso aka haife su cikin gidajen musulmi a arewacin Najeriya, sai ya zama cewa suna ƙoƙarin yaƙi da addinin Musulunci. Su wato ƙoƙarinsu na su tabbatar da ba Allah, to sai ƙare akan yaƙi da addinin Musulunci. To cikin su kwanakin nan, ɗaya daga cikin su wanda yake Kano, shine ya yi wata magana ta zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga yanzu kenan wannan matsala muna da ita, matsalar a waye gari ba wai kawai a ce an rusa ma, an rusa hukunce-hukuncen Allah ba.
Amma dai an ban mu ne mu ci gaba da sallah da azumi da sauransu. To yanzu ba shi aka yi. Yanzu an kai matsayin cewa yanzu an fara samun matasa a cikin arewacin Najeriya, Hausawa, Kano, Bauchi, ina wanda suke suna ƙoƙarin yaɗawa a social media, suna rubuce-rubuce sosai, suna yaɗawa cewa ai addini ƙarya ne, babu addini, don duk kawai magana banza ce, shaci faɗi ne, daga duniya sai Kaduna. Kuma sai su riƙa gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganu na ɓatanci, na nuna cewa yadda kun ga Qurayshawa suna gaya mashi cewa abin da zo da shi ba gaskiya ba ne, sauransu sauransu. Allah ya kiyaye. To kaga akan wannan, yana da kyau mu ɗan yi bayani haka a gurguje. Shi a ɓangaren Turawa, hanyoyin ilimi, samun ilimi guda biyu ne, ko kuma mu ce guda uku. Suna da hanyar falsafa, suna da hanyar kimiyya, suna kuma da hanyar addinin gargajiya kafin Kiristanci ya zo musu. To su ma kaga mafi yawa kafiran Ƙuraishawa da sauransu irin waɗannan abubuwa ne suke amfani da su. Domin shi ɗan adam ko da ya samu kanshi a bayan ƙasa, ya dai tabbata komi kafircin shi, to ya tabbatar da cewa shi ba shi ya kawo kanshi a bayan ƙasa ba. Amma tambayoyi uku su ne suka fi sha ɗan adam kai, kuma a kansu ne aka gina ilimin falsafa da kimiyya, kuma a kansu ne aka saukar da wahayi kan amsa wannan tambayoyi. Tambayar farko shine, ina ne samuwar halitta ta zo? Wato daga ina ne duka halittu suka samu? Ma'ana menene asalin samuwar halittu? Kaga wannan yana daga cikin abin da ɗan adam yake ta ƙoƙarin tunanin samun amsa su. Wa'annan kaga za mu ƙara komawa ga magana hankalin ɗan adam. Allah madaukakin sarki ya ba ɗan adam hankali da tunani, saɓanin dukkan halittun da suke zagaye da ɗan adam, in an cire waɗanda ba mu gani, kamar misali mala'iku da aljanu da ba mu gani. Amma sauran halittu, ko da ma kashi biyu ne halittu, masu rai da marasa rai. To kaga gaba ɗaya duk abin da yake bai da rai ba a ma sa mashi ran tunani, an san cewa ba tunani yake ba tunda bai da rai. To a cikin halittun da suke da rai, ɗan adam ɗaya ka tunani. Ba wata halitta wadda take da ƙwaƙwalwar tunani da ya zan yi, ya zan yi, ba su sauran halittu ba su wannan tunani. Suna rayuwa ne bisa ga ɗabi'a, bisa ga ɗabi'a. In suna jin yunwa su nemi abinci, in suna jin kishirwa su nemi ruwa, in suna jin kwana su nemi wurin kwantawa. Haka dai suke rayuwarsu. Ka gani? Amma shi ɗan adam ya bambanta da duk sauran halittu ga baki ɗaya ta hanyar cewa yana iya tunani, yana da hankalin tunani. To saboda haka a dukkan halittun Allah ga baki ɗaya masu rai, ba wata halitta da ke tunanin ina muka fito, me ya kawo mu duniya, ina za mu je bayan mutuwa, ko kuma me ke bayan mutuwa. Waɗannan tunanin guda uku ɗan adam ɗaya ke yin su. Kamar yadda na ce, a duniyar da muke gani ba wadda ba mu gani ba. To kaga ɗan adam ɗaya ke yin su, amma duk sauran halittun da suke da rai ba wanda yake wannan tunanin. To kaga shi ɗan adam sai yake wannan tunani, yake neman waɗannan amsoshi. Menene asalin halitta? Daga ina dukkan halitta ta fito? Kuma shi menene manufar zaman shi a bayan ƙasa? Me ya zo yi a bayan ƙasa? Daga ina ya fito? Me ya zo yi? Sannan menene yake bayan mutuwa? To wannan tambayoyi, kaga tashin farko mu a abin da ya zo mana ga addini, farkon rayuwa an Fara ta ne bisa ga addini. Allah mulkin sarki ya halicci Annabi Adamu. Annabi Adamu ko da ma ya karantar da zuri'a shi shari'a, ya karantar da zuri'a shi wahayi. To kaga abinda Allah mulkin sarki ya gaya mana a Alƙur'ani shine wato ɗan adam ya fara rayuwar shi ne bisa addini. Da shari'a aka fara duniya, ba da ɓata. Yawa. To amma da sannu-sannu sai zama cewa duniya sai tana koma cikin ɓata. In ta koma cikin ɓata, sai kuma Allah ya sake tada wani manzo ya sake mai da mutane bisa shari'a. Sannan daga sannu sannu kuma duniya ta sake koma bisa ɓata, sai Allah ya sake tada wani manzo ya sake mai da su bisa shari'a. Wannan shine tarihin rayuwa ta ɗan adam kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin addinin musulunci, a cikin Alƙur'ani mai girma. To shi kaga Bature bai yarda da wannan. Bature bai yarda da cewa duniya ta fara ne ba da addini. Shi abin da ya ɗauka shine duniya ta fara ne da kafirci, addini daga baya ya zo. Saboda haka shi ya yi ƙoƙarin amfani da ko dai falsafa ko kimiyya domin gano ina menene asalin duniya. In aka ce falsafa, abin da ake nufi shine tunanin ɗan adam kawai. Falsafa ma'anarta tunani, iya kashe kenan tunani. To wancan lokaci an riƙa samun wasu waɗanda ake ce ma malamai a ƙasashen Turawa, musamman ƙasashen Greece da Rome, wanda suke kawai za su zauna su ta tunani. Wai cikin tunaninsu shine suke ƙoƙarin su gano ya aka yi duniya ga ta samu, daga ina duniya ta fito, ya an kai ɗan adam ya zo a bayan ƙasa, menene manufar zuwan shi a bayan ƙasa, sauransu, menene zai zo bayan mutuwa. To sai suka riƙa tunani irin wannan da zurfin tunani kawai. Abin da yasa ake ce ma falsafa tunani, saboda su asali mafi yawan waɗanda suke malaman falsafa na Turawa sukan aje magana Allah da gefe guda, ba su sanyo addini cikin haka. Don haka cikin ƙoƙarin neman amsarsu ba su la'akari da abin da addini ya ce. Su ne dai kawai tunaninsu ne suka dogara da shi, shine suke so daga cikin shi su bayyana su samu amsa. To wannan kenan. Sai kuma kimiyya. Amma wato ita falsafa, kafin falsafa, abin da Turawa suke akai shine addinan gargajiya. Addinan gargajiya shine bautar gumaka. Ƙasashen Turawa baki ɗaya gumaka ake bauta ma, kuma gumaka masu yawa ƙwarai da gaske. To saboda haka shi ko da ma mafi yawan malaman falsafa na Turawa sun bayyana ne domin su yi adawa da addinan gargajiya na Turawa. Saboda haka ba su la'akari da magana addini. To daga baya sai kimiyya ta zo. Ita kuma kimiyya, in za mu fassara ta da Hausa, za mu ce mata bincike. Falsafa sunan shi tunani, kimiyya kuma bincike. Wato su malaman kimiyya da suka zo sai suka ce, to ai ba za mu ce kawai mu zauna da tunaninmu mai ta tunani haka nan ba, a'a, mu yi bincike mana. Ƙila in muka yi bincike, to bincike zai gwada mana asalin komai. To sai sun ka kama bincike. Kimiyya kenan, masu bincike. To kaga yanzu kimiyya ita take ci. Addinan gargajiya na Turawa an rusa su, falsafa kuma ta yi ƙasa yanzu, ba mafi yawa wato ba ta cin kasuwa. Abin da ka cin kasuwa shine kimiyya, bincike. To binciken nan malaman kimiyya suna so su gano menene asalin rayuwa, ina ne duk halittu suka fito, menene dalilin manufar rayuwa a duniya, kuma in aka mutu menene bayan mutuwa. Waɗannan tambayoyi sai suke so su amsa su ta hanyar bincike. To abinda malaman kimiyya suke cewa yanzu shine har yanzu bincikensu bai yi da kai su ga Allah ba. Saboda haka ba su yarda da Allah ba sai ran da bincikensu ya kai su ga Allah sun ka gan shi, Sun ga abin nan shi, to sannan shi kenan sai su yarda da shi. Amma yanzu bincikensu bai kai su ga Allah. Saboda shi kaga duk inda duk za mu ɗauki matakin asalin ina halitta ta fito. Kaga misali in muka fara daga mutum, kai za ka ce uwayenka sun ka haihe ka, su ma uwayensu sun ka haihe su, su ma uwayensu sun ka haihe su, su ma uwayensu sun ka haihe su, su ma uwayensu sun ka haihe su. To dole sai an kai can asali inda yake, wane ne, waɗanne uwaye ne sun ka haihe wasu waɗanda su ko ba haifa su an kai. Wannan kuma kaga wato yana tayar da wata tambaya, shine tambayar cewa menene yake da waɗanne abubuwa ne suke fararri, waɗanne abubuwa ne suke wato azaliya, tun fil azal haka su, wato wanda ba su da farko. Kaga wannan yana daga cikin ɓangaren bincike. In bincike ya zurfi to sai a kai ga wannan, menene abin da yake da azaliya, bai da farko kuma bai da ƙarshe? Menene abin da yake da farko kuma da ƙarshe? Menene abin da yake da farko bai da ƙarshe? Duk waɗannan tambayoyi sai su taso. To kaga da malaman kimiyya suka tafi, suka tafi, suka tafi, wato sai ya zama cewa har yanzu bincikensu bai kai su ƙarshe ba cewa ga ainihin asalin halitta shine Allah. Saboda haka kuma sai suka mai ɗagawa, sai suka ce to wannan ya nuna ba Allah. Kaga wannan wato an shigo da kafirci a ciki. Don inda ma malaman kimiyya cewa suka yi har yanzu ba mu gano Allah ba, amma ran da muka gano shi kenan. To kaga sun ɗan yi tawali, amma sai su da ɗan ƙaramin ilimin su yanzu sai sun ce babu Allah, don inda akwai shi da yanzu mun gano shi. To abu nawa ne ba su gano ba? Yanzu misali ga wannan matsalar ta corona da muke cikin ta, yaushe an ka gano ga corona? Ai kaga wani wata cuta ce, wani wasu ƙwayoyin cuta ne da ba a san da su ba kwata-kwata a duniya, ba a san akwai su ba, sai ga su sun bayyana, kuma sun ka bayyana ta hanyar da ba a ko da maganin su. To ashe kaga kenan kullum wani abu sabo yana iya bayyana. To kaga wanda ya ce wai ya gama bincike, wai shi bincike ne ya riga ya kai shi yanzu ma ba Allah dai kai tsaye, ai kaga ya yi girman, wato ya shigo da wata matsala daban. To inda malaman falsafa da malaman kimiyya gaba ɗaya suka samu matsala shine farko dogara da hankali. Hankalin mutum kuma takaitacce ne, ilimin mutum takaitacce ne, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Saboda haka 'yan shekarun da mutum zai zo ya yi a duniya, ko duk tun daga mutumin farko har zuwa yau, ko shekara miliyan nawa aka yi, ba su isa su iya gano sirrin halitta ba gabaki ɗaya. Sanin sirrin halitta wani abu ne wanda yake ya fi ƙarfin ɗan adam, mutum bai iya gane shi. Don haka mai bincike a cikin halitta, ilimi, hankali da tunani suna taimakawa wurin samun ilimi, amma in mutum ya dogara da hankali da tunani a cikin harkar ainihin neman asirin halitta, to zai zauna ne cikin wani matsayi, wani yanayi wanda Allah yake ce mazala, shine bata. Bata. Abinda ake nufi da bata shine wanda ake nufi da batacce shine wanda bai gane hanya. Shi ake nufi da batacce, wanda bai gane hanya ba. To kaga kenan shi mai bincike wanda ya dogara da ilimin shi, ya dogara da hankalin shi kawai, da hankalin shi ke ƙoƙarin bincike ya gano gaskiya, ya gano haƙiƙa, to ba zai taɓa gano ta ba. In dai kawai da hankali ne ya dogara, to ba zai taɓa gano ta ba, saboda hankalin nashi takaitacce ne. Ko ba komi akwai abin da ake ce ma da turanci space and time. Yanzu in kana nan zaune, bai yiwuwa in kana nan zaune kuma ya zama a lokaci guda kana bakin kasuwa, kaga bai yiwuwa. Dole in dai kana nan, to abin da ke gudana nan shi ka sani, abin da kuke gudana bakin kasuwa sai dai daga baya a baka labari. To kaga kenan hankalinka yana takaita ne da inda kake zaune da lokacin da kake zaune, ya takaita da wannan. To don haka wannan kuma bai ba da dama a gano asirin halitta. To don haka shi mai bincike zai ta mamare ne, zai ta mamare ne, amma ba zai taɓa gano haƙiƙa ba, saboda haƙiƙa ɗin ta fi ƙarfin hankalin shi.
Ita haƙiƙar da ya kamata ya gano ta fi ƙarfin hankali. Ya kamata idan ina amfani da kalmar haƙiƙa a nan, mu fahimta a ilimin falsafa ana amfani da kalmar haƙiƙa, ana ce mata reality da turanci. Wato shine abin da a gaskiya, haƙiƙanin gaskiya shi ake kira haƙiƙa. Abin da yasa kada yanzu nan mu ga wannan, a zo a sa wannan karatu gare da sai wani ya ce ai ka ji ma ashe ɗan haƙiƙa ne. Ka san wannan na iya haɗa haka na ko? Ya ce ai ashe ma ɗan haƙiƙa ne, ka ji sai kalmar haƙiƙa yake ta faɗi. Wannan abin da kuka ji na faɗi an yi man shi ne ba, shi yasa kuka ji na magana shi. Don misali akwai wani lokaci da muke wani tattaunawa a Facebook da wani ɗalibi ɗan Zamfara, amma a jami'ar Madina yake. Yana jami'ar Madina ne amma shi ɗan Zamfara ne. Wasu shekaru ko 4 ne da suka wuce haka muna tattauna da shi ta Facebook. Sai ya ce Shahid Sayyid Qutb ya rubuta a cikin Suratul Ikhlas, a fassarar Suratul Ikhlas ya ce akwai wahdatul wujud. Sai na ce ba gaskiya ba, kuma shi ƙarya. Sai na kawo na ɗauko tafsirin na rubuta gaba ɗaya abin da Sayyid Qutb ya ce na tura mashi, na ce to ina magana wahdatul wujud a nan? Sai ce kai baka ganta ba? Na ce ban ganta baka nuna mai ita ba. Shine sai ce baka gani ba gashi nan na amfani da kalmar haƙiƙa. Ka ji kawai iyaka abin da lura yake. Baka ga yana amfani da kalmar haƙiƙa ba. To kaga shi yasa yanzu ni ma da na yi amfani da kalmar haƙiƙa na yi jawo hankali kada wasu su je su ce ashe ɗan haƙiƙa ne. To kawai mutum da amfani da kalmar haƙiƙa ita za ta saka zama ɗan haƙiƙa kenan, wanda yanzu ake cewa ɗan haƙiƙa masu cewa komi Allah ne. An su kaga ita kalma in muka amfani da ita, kowa in yanzu mu biyar muka taru, kowa ya amfani da kalma guda don muka faɗe ta, to kowa sai an tambaye shi me an manufar ta gare shi. Zai zama cewa da ni da kai da wani da wani mu faɗi kalma guda, amma kowa abin da ya nufi da ita daban. Kuma in ni ba na ce abin da wani ka nufi da ita ni ma shi ka nufi da ita ba, to ba ka cewa na zama wani. To kun gani. To saboda haka wato gano haƙiƙanin halitta, asirin halitta bai yiwuwa ga hankali. Kuma in dai mutum ya dogara da tunani, falsafa da bincike, kimiyya ke, domin ya iya tabbatar da sirrin halitta, ya gano mahalicci, to zai ci gaba da zama cikin ɓata. Ma'ana ba zai gane hanya ba. Menene zai sa ka gane hanya? Sai ka samu abin da ake kira shiriya. To ita za ta sa ka gane hanya. Shine alhuda, shiriya. Shiriya nan ko abin da ake nufi da ita shine sai shi mahaliccin da kanshi ya nuna maka hanyar, to sai ka bi ta. To shi a shiriya. To wannan shine bambancin falsafa da kimiyya a gefe ɗaya, sannan da kuma wahayi a gefe ɗaya. Domin ba zan so in ce addini ba, saboda in na ce addini to sai na ɗauko dogon bayanin bambance-bambancen addinai. Tun da kaga addinai akwai tun waɗancan na gargajiya da muka magana, masu bautar gumaka, masu bautar rana da wata da taurari, masu bautar gulabe da duwatsu da sauransu, da me yasa suka ɗauke su alloli. Kuma sannan kaga a cikin addinan da aka aiko manzanni da su, kuma mutane suka zo suka yi caccanza su, suka yi caccanza su. To kaga da yawan abin da yanzu mutane suke kira addini babu shari'a a cikin shi. Shari'a tana cikin addinin musulunci ne kawai. A addinin musulunci ma akwai waɗanda suke kauce ma shari'a. To kaga kenan shi yasa na amfani da kalmar wahayi, saƙon Allah zuwa ga manzanni shi ne abin da ke sa mu gane sirrin halitta. Shi ne abin da Allah madaukakin sarki ke ce mana cikin suratul Duha. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa wajadaka dallan fahada. To kaga wannan aya tana cikin ayoyin da malamai suke samun wahala wurin fassara ta. Tunda kaga a ce ma, wato a fassara ta a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam batacce, ai kaga ya nauyi ƙwarai da gaske. To menene ma'anarta? Kaga ma'anarta shine mun same ka kana mai binciken hanya amma baka gano ba, sai muka shirya ta kai. Kuma hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam Binciken hanyar yake, saboda tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama cikakken mutum, duk shekara sai ya tafi cikin kogon Hira ya zauna yana tunani akan wato mas'alolin halitta, wato gano sirrin halitta. A shi kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai bincike yana ƙoƙarin gano sirrin halitta. To amma ya ta bincike, ya ta bincike, hanya ta tuttushe mashi, duk inda ya taso sai ya ga cewa ya kai gaban bango. To shine ma'anar dalan, mai bincike wanda bai gano hanya ba. Sai muka shirya da kai, wato ma'ana sai muka aiko maka da saƙon da ya nuna maka ga hanyar, ga yadda take. Kaga ba ana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓatacce ne ba, kamar irin masu bautar gumaka, masu ilimi da sauransu. A'a. To shine asalin ma'anar wato anan wanda duk ya dogara da hankali to zai ci gaba da zama cikin ɓata. Ma'ana komi binciken shi ba zai iya kaiwa ga hakika. Amma in Allah ya sauko mashi da aiko mai da sako, to sai ya zama ya samu shiriya. Shi wahayi shine shiriya. To bisa ga wannan, maganar lahira tana da dangantaka da wannan ilimin gaibi. Ilimin gaibi shine ilimin da tunaninmu da bincikenmu ba zai taɓa iya kaiwa ga makwalar shi ba. In ka ce kaza daga kaza ya hito, to shi wannan kazan shi ko daga ina ya hito? Daga kaza ya hito. Shi kuma ina ya hito? Daga kaza ya hito. To dole sai ka kai matsayin da wani abin da yake shi ko komai daga gare shi ya hito, amma shi ko bai hito daga komai ba, ba ka iya gane yadda ya hito shi. Kuma dole ka yarda da wannan ma'ana. Tambayoyi na bincike dole ne akwai inda za su tsaya, akwai inda yake makula ga tambayoyi, akwai inda silin inda za ka kai ba za ka iya ci gaba da tambaya ba, dole ka yarda haka nan. To ina ne su turawa suka tsaya? Kaga mafi yawa misali ga halittar, ga abin da ya shafi ga samar da halittu gaba ɗaya, su sun tsaya ne ga rana, cewa kawai ana nan dai akwai rana. To sai sun ka ba rana matsayin azaliya, wato ana nan ana nan akwai rana, ranar nan ba a san farkon ta ba, ba a san ƙarshen ta ba, wato su gare su rana ita ce take da azali. Shikenan ta rana sai rana ta faɗi, ta yi fartsi, shikenan duk sai aka samar da sauran halittun cikin sararin samaniya, su wata, su taurari da irin wannan duniya da ke kanta. To kuma ana nan ana nan sai an ka samar da rayuwa a bisa wannan ƙasa. To kaga daga cikin matsalolin da turawa suka fuskanta, wanda su waɗannan yaran namu yanzu masu ƙoƙarin koyon ba Allah ba su yi la'akari da wannan matsala da turawa suka samu ba, cewa to sun haro to magana daga rana da wata da sauransu. Da rana da wata da taurari dukkan su abubuwa ne marasa rai. To yana yiwuwa abu mai rai ya fito daga cikin mara rai? Wannan tambaya ce ta kimiyya. Yana yiwuwa abu mai rai ya fito daga cikin mara rai? Kuma shekara ina ganin 5 ne da suka wuce kuma yi wannan darasin a cikin tafsiri. Na ɗauki lokaci sosai na yi bayani, kuma na kawo mana hujjojin kimiyya waɗanda suka nuna cewa abu mai rai bai taɓa fitowa daga mara rai haka nan ba tare da an yi wato tasarrufin wani abu. Haka ɗai abu mara rai ya fitar da mai rai mustahili, bai samu ba, bai samu ba. Shi abu mara rai yana buƙatar abu mai rai ya samar da shi. Don haka kaga asalin maganar kimiyya cewa halitta gaba ɗaya daga rana ce, to ta fa kuskure, saboda rana ba ta da rai. To ya za a yi abin da bai da rai ya samar da kanshi, sannan har ya samar da mara rai? Dole sai abu mai rai ka iya samar da mara rai. Louis Pasteur, wani daga cikin manya-manyan likitocin Faransa, kaga binciken shi ya tabbatar da cewa abu mai rai bai iya fitowa daga mara rai. Saboda shi bincike ne kuma mai sauƙi ne ƙwarai da gaske. Abin da ya yi shi ne ya ɗauko abinci ne ya sa cikin kwalba guda biyu. Ya rufe kwalba guda kukufu, ba abin da ka iya shiga cikinta.
Aka zo sai zama cewa kwalbar nan da abu ne, sai ya zama cewa duk tsutsotsi suka fito cikin abinci. Ita kuma wancan kwalbar da an ka rufe ko ba inda ka shiga, sai zama ba abin da ta yi lafiya da abinci. To kaga da wannan ne abu mai sauƙi wannan likitan ya tabbatar da cewa abu mai rai bai iya fitowa daga mara rai. Wato kenan abinci ba shi ne ka rubewa ya haifar da tsutsa. Wato abincin nan ba shi ka fitar da tsutsa ba. Tsutsan nan kenan wato wasu ƙwari ne suka shiga sun yi kwai cikin abincin nan da abu ne sai kyankyashe. To kaga sai suka gano haka. Da wannan kimiyya ne har yanzu ake iya madarar gwango, ake iya yin waken gwango, da duk sauran abubuwan da ake cikin gwango a rufe su ɗauki lokaci ba su lalace ba kuma ba su yi tsutsa ba. Saboda abin da bai da rai, to in ka tangance shi ba wani abin da ke iya shiga cikin shi, to ba ran da wani abu mai rai zai fito cikin shi. To kun ga wato shine wani mai bincike da ya buga binciken shi ya ce, ya tambayi kwamfuta, ya ce menene yiwuwar wato wani abu mai rai ya fito daga wani abu mara rai, menene yiwuwar shi? To shine sai kwamfuta ta bashi amsa. Amsa ta lissafi wato shine 0.000000, sai zama zero ya tafi ba ya. To in muka dawo muka fassara shi da yare sai mu ce mustahili. Mustahili wato yiwuwar abu mai rai ya fitar da abu mara rai ya fitar da mai rai, to mustahili, bai yiwuwa. To kaga tun daga nan matsayin tura ya faɗi cewa rana ce asalin dukkan halittu baki ɗaya. Sannan ita kuma rana ita ta yi kanta kuma ba ta da rai, abu kuma mara rai bai iya yin kanshi. To kaga wannan kenan. Don haka bincikensu ya takaita ƙwarai da gaske, kuma binciken da suka yi bai isa su kai matsayin cewa ba Allah ba, kuma su ce abu mai rai ya fito daga mara rai mustahili ne. Don haka wajibi ne duk inda asalin halitta take gabaki ɗaya, to dole ko menene ya zama mai rai, ba zai zama mara rai. Kaga nan abin sun faɗi a nan. Dole ne ita kimiyya da kanta ita ta rusa kanta. Dole ne ya zama cewa wanda ya ƙage halittu gaba ɗaya, wanda yake da azaliya, wanda dukkan tambayoyi dole in sun ka kawo gare shi sun tsaya. Shi ba za ka yi tambayar to shi ina ya fito ba, shi wa ya kawo shi, shi yaushe aka same shi, wannan tambayoyin shi gare sun tsaya. Don su don tambayoyin dole sai an samu inda za su tsaya. To wannan shi ko dole ne mahaliccin nan ya zama mai rai, kuma ya zama mai hankali da tunani, mai ƙudura da irada. To shi ne kawai abin da zai sa a samar da dukkan halittu baki ɗaya. Amma ba dole ne hankalin ɗan adam ya iya idrakin shi, saboda hankalin ɗan adam bai ma gama idrakin abin da yake a cikin duniyar nan ba balle. To ƙoƙarin da nake yi na bayani shi ne ina ƙoƙarin in bayanin ne magana ranar lahira. Don haka gobe insha Allah za mu ci gaba da wannan tattaunawa. Kuma muna miƙa ta'aziyya ta rasuwar Alhaji Yawale Dango, permanent secretary ko, da kuma Malam Shehu Na'ibi, masallacin Tudun Wada. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.